Lokuta na musamman da suke wanzuwa cikin dare da yini. Idan muka yi dubi da kyau za a ga cewa dare na nuni ne ga lokacin da duhu ke bayyana, a yayin da yini kuma lokacin da haske ke bayyana. Idan muka fara ɗaukan yini za mu ga cewa yakan fara ne daga wayewan gari zuwa lokacin da haske zai bayyana ƙarara, har zuwa lokacin da kuma hasken zai shiɗe sannan duhu ya bayyana. To hasken nan na yini yakan fara bayyana ne tun daga safiya ko kuma safe kamar yadda waɗansu sukan ce. Shi kuma safe yakan fara ne tun daga asuba ko kuma assalatu kamar yadda ake ambato. Asuba ko assalatu sunaye ne da Hausawa suka aro sakamakon cuɗanyarsu da Musulunci. Daga nan kuma idan gari ya daɗa wayewa sai a shiga duku-dukun safiya, akwai hazo-hazo ko kuma dishi-dishi, da haske ya gama bayyana an shiga ainihin cikakkiyar safiya kenan. Daga nan kuma zuwa bayan wasu ‘yan lokuta sai hantsi ya hudo, tasowar rana shi ne hantsi a wurin Bahaushe. Bayan wannan hantsin sai a shiga rana, bacin ranar akwai kuma tsakar rana, wato kamar daidai tsakiyar rana, ƙila hakan ya riƙa nuni ga daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1. Bayan wannan rana ko tsakar rana ta fara gotawa sai a fara shiga yamma, wato lokacin da rana ta fara ƙoƙarin faɗawa ga makwancinta. Daga nan kuma sai a shiga almuru. Almuru ko kuma goshin almuru na nuni ne ga lokacin da rana ta doshi faɗawa, za a ga cewa ta wani haske jau haka mai kamar ruwan goro ko kuma jaja-jaja. Daga wannan almurun shikenan sai ranar ta shige, sai duhu ya fara bayyana. Bayyanar wannan duhun na fara nuni ne ga cewa an shiga farkon dare. To idan daren ya fara tafiya ya kai can misalin ƙarfe 11 zuwa 12 zuwa ƙarfe 1 har ƙarfe 2, to a lokacin Bahaushe sai ya ce tsakar dare. A nan zan dakata tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba, da fatan za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.